La hawla wala quwwata illa billah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo da sauraro, mabiya fejin Sarki Zaki MKK, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum
Kaman dai kamar yadda yake bisa al'ada, an sani cewa duk rana irin ta yau, ranar Talata, wannan feji domin gabatar da karatu mai suna ga tukwici ga Malam Triumph bisa karatun da yake yi na Al'uqudud Durriya da littafin Jawahirul Ma'ani a shafin Isha FM, wanda yake yi ranar Litinin. Mu kuma ranar Talata insha Allah muna zuwa tare da Saidi Abbas Husaini Sadauki, Sadaukin Faida, domin gabatar da raddi mai taken tukwici. Satin da ya gabata Malam Lawan ya yi karatu, to amma kuma karatun da ya yi an sami ya saɓa lamba, shi yasa za a ga ba a yi karatu satin da ya gabata ba. Saboda ya yi karatu ne ba na Jawahirul Ma'ani ba, na Uqudud Durriya ba, ya yi karatun wai karatu akan kiɗa ne ko akramakallah?
Eh, wai akan kiɗa ne.
Yawwa. Har malam ya yi faɗakarwa zuwa gare shi, to kuma gashi alhamdulillahi mun ga ya ji shawara ko ya dawo kai. A bisa ƙididdigawa, abin da muke ƙididdiga yau, za a ga mun yi mistake na sa 20, karatu na 29, amma alal haƙiƙa karatunmu na 30 ne. Karatu na 30 yau za mu zauna insha Allahu. Amma abin mamaki, kamar kullum fa, yau ma bana tunanin za a gama karatun nan ba a kawo abin da kullum ake zuwa da shi ba. Sai dai kawai mu ce Allah ya sa mu dace.
Allahumma amin.
Ba tare da ɓata lokaci ba dai jama'a, ga mu ga malam, za mu ji yadda za ta kaya. Amma bana tunanin yau ma ba za a sami gyara ba.
Ai da shi aka fara ma.
Malam, bismillah, assalamu alaikum.
Ana yin bismillah aka fara da shi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka, Sayyidi Malam Ibrahim da kuma assalam da kuma wanda muke tare da su a wannan channel, wato tasha ta Sarki Zaki mai albarka, wannan feji.
Sa ku dinga.
Ina karanta mana sallaman musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barkanmu da
A taimaka mana da sharing, Allah. Allah a yi sharing, a dinga sharing saboda
karatu namu wanda muka yi masa take da tukwici zuwa ga Lawan Triumph, wanda idan yayi karatu ranar Litinin, kamar yadda Sayyidi Malam Ibrahim ya faɗa, muke zuwa a wannan feji ran Talata mu saurari abunda ya faɗa. Idan akwai abunda ya tambaya yake buƙatan amsa, a bashi amsa nan take. Sannan kuma mu kuma idan muna da challenging, mu bashi challenge. Sannan kuma idan da wasu gyararraki, tunda karatu ne aka ce za a koya wa mutane, to mu faɗakar da mutane cewar guri kaza, guri kaza, guri kaza, guri kaza ba daidai akayi ba, ya kamata a gyara. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Gaskiya ne.
To shi wannan karatun na Al'uqudud Durriya, kafin nan dai yau ba lallai mu daɗe sosai ba, saboda shi Al'uqudud Durriya ɗin yanzu gaba ɗaya bai fi minti 16 aka yi shi ba, sai aka yi Jawahirul Ma'ani kaman ko yayi minti 20 da wani abu haka ko minti 30. Wai ita mas'alar kiɗan ce ba a gama da ita ba. So dai da Al'uqudud Durriya da Jawahirul Ma'ani in an haɗe su gaba ɗaya bai fi minti 40 ina ga da wani abu ba aka yi karatun.
So sai na ji ana cewa da mutumin ya danna wani bidiyo, ya danna wani bidiyo, wai za a ci gaba da shi Madarijus Salikin. Za a ci gaba da Madarijus Salikina, mas'alar wannan waƙar.
Na'am.
Wai akwai wani da ya ce wai Ibnul Qayyim ya halatta ko waƙa ko ya halatta kiɗa. To wallahi ni tunda so nake in samu wani abu da wato malamai ake cewa al-iltizam. To ina so ya zama wato yadda muka lazumci cewar al'uqudud durriya ɗin nan da Jawahirul Ma'ani su ne abubuwan da za mu bi Lawan akai, kuma tun daga farkon karatun nan zuwa yau Allah bai taɓa sawa ya sauke mu akan wannan ba. Kuma muka ga nata'ij, wato results na wannan tsarin da muka bi. To gaskiya bani so mu canza tsari ya zama yana ta yawo da mu, yayi nan da mu, yayi nan da mu, yayi nan da mu. Za a ji cewar yauwa a karatun ya ce su darasi na 31, mu kuma za a ji Sayyidi Malam Ibrahim ya ce darasi na 30, kuma ban ci gyara ba, na barshi a 30 ɗin.
Gaskiya ne.
Abinda yasa shi honorable so yake wancan karatun da yayi na raddi ga masu bege, so yake shi ma ya zama wato darasi na 30, ba wai out, ba wai yana wajen waɗannan halaƙat ɗin ba ne da aka saba.
Wannan halaƙat na karatun ba. Eh, na'am.
Yawwa, shi host da ya zo sai ya zare wannan karatun da suka yi na last week, sai ya zare shi, sai ya ce zama na 30. Shi kuma sai ya ce mai a'a, zama na 31 za a bar shi. So mu yawwa, mu na 30 ne, saboda duk wani abu da ya shigo da shi ba waɗannan littattafan ba a wannan lokacin, a wannan mu ba layin mu ba ne.
31.
Kuma sannan ba ruwan mu da wani yayi maka raddi ko wani mawaƙi yayi wani abu ya faɗi wata magana, ka ɗauko shi ka ce wai zaka danna bidiyon sa kai masa raddi a wannan karatun, ba ruwan mu da wannan. Wannan kai da wanda yayi maganar ne, mu ba mu muka faɗa ba. Mu kullum kai muka tasa a gaba muke wa raddi. So ba yawo muke yi ba. Idan za mu yi wa wani raddi,
Gaskiya ne.
to za mu je mu ware wani lokaci da za mu sa mu zo mu yi wa wannan raddi, ba wai a wannan karatun ba. So saboda haka wannan mutane su san haka, duk wata yama-yama da yake yi na ya ƙara wa abun armashi, wato abun ne ya daina armashi. So duk wani yama-yama da yake na ya ƙara abu, so ai da ya faɗa ca yayi wancan satin mun ɗan yi ban ko ban iska ko ban hutu ko ban wani dai kalma makamancin haka. Wato karatun nan na Jawahir da Al'uqudu wuya ake ci.
Na'am.
So last week wai sai aka ɗan yi aka ɗan yi ban Eh, sai aka, yawwa, aka ɗan sarara.
Sai a sarara ta wani wajen kenan.
Ya faɗi wata kalma wadda tana nufin sararawar ko ban iska, ya ce mun ɗan yi ban menene, ban dai riƙe kalman ba, amma dai yana nuna ya ɗan sarara, ya ɗan samu ya huta, saboda yana shan wuta a waɗannan wato karatukan littattafai guda biyu da yake yi, da haka ya ɗan huta. Sannan wani abu na biyu da ya faru, karatun Jawahirul Ma'ani sai aka maimaita.
Na'am.
Wanda aka yi na ƙarshe shi aka daɗa maimaitawa kwabo da kwabo. Karatun Jawahirul Ma'ani, duk da ban iskar da aka yi, duk da hutun da aka yi, amma inda aka biya wancan karatun, wannan ma shi aka zo aka daɗa maimaitawa. Ba sabon karatu aka yi ba. Al'uqudu dai an yi sabon karatu.
A?
Ƙwarai kuwa. Jawahirul Ma'ani ba sabon karatu aka yi ba. Kwabo da kwabo inda aka biya aka kwana a wancan shi aka daɗa zuwa aka daɗa maimaitawa. Dan da ina ji sai da na dinga cewa a'a, to wai wannan ko wancan darasin na je na buɗe ne ba darasin jiya ba. Sai na tuno cewar ai kuma Al'uqudud Durriya kuma ai sabon karatu ne. To sai dai na ƙyale su.
Gaskiya ne.
Yawwa, sai na ƙyale su in bari in je a ga ƙarshe mu ga ya za ta ƙarke, ya za ta kaya. Da aka je ƙarshe, wai sai da aka gama ƙarshe, akwai fa na zaune da suke mataimaka a zaune da suke zaune a gefensa. Wai sai suka dinga ce masa wai maimaitawa aka yi.
Eh.
Sai da ya gama fa. To tun farko ku gaya masa mana.
Ko dai malam bai muzakara bai muzakara ba ne. Bai muzakara ba ne.
To shi To su kuma su gaya mai mana. Shi ma wai mai riƙe karatun wai sai caye wai dama na kasa kamo gurin.
Tunda na kasa kamo gurin na rikice, to sai ku ƙyale shi ya je ya ta maimaita karatu. So mutane su fahimci irin karatun.
A wayannan ɗaliban su ma ba bibiyar karatun suke ba.
Ba wai Ba yawwa ko Ko kuma akwai wata a ƙasa, ko akwai wata a ƙasa, akwai wani plan ɗin a ƙasa kawai.
Ba fahimtar karatun suke ba, bi suke ba.
So mutane su fahimci wato dawururar da ake a karatun da inda indan da tirja-tirjan. Sannan wani abu da zan ƙara faɗa shine, again, karatun Al'uqudud Durriya wanda aka yi jiya, daga A ɗinsa har Z ɗin, malam bai fahimta ba kuma bai fahimtar ba.
Na'am. Na'am.
Shine dariyar da ta kama ni ɗazu. Daga A har Z Malam Lawan bai fahimta ba.
Ka ce an maimaita kenan.
Yawwa, an maimaita. Saboda haka bai fahimta ba, bai fahimtar ba, wallahi tallahi.
To za mu Za mu ji za mu ji.
Yawwa, Dan haka ɗan hutun da kake ji ana ɗauka duk dan a ɗan sarara ne a samu ayi. Sannan kuma malam ɗin yanzu ya kawo wani wayo, wannan shigo da Madarijus Salikina da aka yi, wannan matsalan ta kiɗa, to yanzu abin da za a dinga fakewa da shi kenan a karatun.
Na'am.
So su karatukan sanda aka gaji aka gaji da su, to za a dinga ɗan ɗauko wasu masail, ka gane ai, wasu abubuwa da suke faruwa kawai sai a dinga shigo da su cikin karatun. Sai a ɗan taɓa wannan, a ɗan taɓa wannan.
Wa'inda ba asalan ba a cikin karatun suke ba.
Ba a cikin karatu asalan ca aka yi littafi biyu za a karanta daki daki, dalla dalla, ba a ce za a dinga wani shige shige ba.
Tiryan tiryan, gaskiya ne.
Yawwa, to yanzu an kawo wani tsari da za a kawo topic na uku. Topic na uku wanda a ciki ne za a kawo shi, wanda kuma wato masu yin waya hankalinsu zai fi karkata wannan ɓangaren, a aje ma ɓangaren karatun. Wannan topic na uku ɗin za a dinga ɗauko wani abu ne wanda yake yana trending misali, sai a ɗauko shi a shigo da shi, sai a dinga karatu a kansa, sai ya zamana da haka da haka dai waɗannan littattafai dai ana ƙoƙarin wato nuna karatun nan za a yi ta jansa ne, ba wai za a tafi tiryan tiryan sosai a yi karatun yadda ya kamata ba. Mu kuma muna da fahimta, muna da ido, kuma muna saurara. Kuma karatukan nan da na saurara daga farko zuwa yanzu ya isa na gane Malam Lawan, na gane wata luggarsa da wani wayansa da wani ƴan dabarunsa da wani motsinsa. Duk in yayi motsinsa a cikin karatun nan, nakan iya zuwa in gano menene saƙon da ake so a isar ƙarƙashin haka.
Wayyo Allah wayyo.
So wannan shine wato muhimmin saƙo a cikin karatun. So ana fara karatun.
A magana ta gaskiya, bai kamata, akramakallah, Malam Lawan bai kamata ya zamanto yana yin irin wannan ba, tunda tun daga lokacin da ya muƙaddiman cewa zai gabatar da wannan karatu bai ce fa.
Mun ɗan sami tsayawar Sayyidi, ina ga dai shine ya tsaya. Ai afuwa ƴan uwa, Sayyidi ya ɗan tsaya, yanzu zai dawo, yana da magana mai muhimmanci da yake. Eh, ƙwarai kuwa. Yana magana mai muhimmanci, ya kamata mu tsaya mu saurari dawowarsa. Amma dai yadda na gaya muku ƴan uwa, bai fahimta ba, bai fahimtar ba. Kuma kamar yadda na aje masa ƙalubale a karatu na 28 nake zato, nace shima bai fahimta ba, bai fahimtar ba, to wannan ma muna ajewa. Mu zo mu zauna gaba da gaba a kunna karatun, in ce yadda ya faɗa ba duk ba haka ba ne. Ga Sayyidi nan yana dawowa. Na'am Sayyidi, muna jin ka.
Network ɗin ne ina ta wato Ni abin da zan ce shine wato bai kamata a yi haka ba.
Eh, shine ya ɗan abun nan ba. Na'am.
Tunda tun farko a muƙaddiman karatu cewa aka yi za a ɗauko littafi kaza da kaza tiryan tiryan.
Sosai.
Ni ina ga ko da shi malam shine ya shigo da wannan, so ɗalibai masu saurara ai su suna da haƙƙin da ya kamata su ja hankalin malam. Karatun nan so ake yayi sauri.
Ƙwarai.
Har yanzu ba a bar mu
Ƙwarai.
Musamman Jawahiru ko abun nan ba a shiga ba. Kuma a ce an zo kuma karatun nan ana yin ta duk sati, wani satin ma za ka ga ba saboda uzuri ba a yi ba, kuma an shigo da irin wa'innan masailu ko irin wannan, kaga zai zamanto cewa an ƙara daƙile saurin tafiyar karatu da kuma zai zamanto ana rarraba hankali.
Ƙwarai. Sosai.
Akwai wa'inda duk fa sun sai littattafan nan.
Sosai.
Sun sai littattafan nan suna buɗewa, suna ji ana karantawa, suna abun nan.
Sosai. Sosai.
To sai kenan yanzu na zo na ɗauki wayata na dasa ta a jikin tripod, na zauna ko na ajiye ta, na haɗa ta ma da bluetooth wannan speaker, na buɗe littafi, na ɗau fensir, ina so in ɗauki karatu, sai kawai in ji an ce kuma yau ba karatun littafi za mu yi ba, yau za mu taɓa maudu'i kaza. Kaga ai abun sai ya dinga zamantowa yana fita daga zuciya ta ɗalibai.
Sosai kuwa.
Ɗalibai kuma su ga kaman wani abu za a shiga wani abu daban.
Sosai.
Ala ayyi halin ni ma dai ina ga shawarar da zan bayar zuwa ga malam,
Sosai. Zaka damma ta kan sautin shauran mutane ba.
a dage dai a yi haƙuri yadda ake tiryan tiryan a karanta mana su tiryan tiryan, mu kuma muna nan muna shan karatu. Abinda malam ya karanta ba daidai ba, za mu ƙara zuwa wannan makarantar a ta sa mana karatu, a yi mana bayani yadda za mu gane. Allah ya saka da alkhairi ya malam.
Allahumma amin ya rabbi. To ƴan uwa, wannan shine abin da yake akwai. Abinda na lura shine kamar wato yanayin yadda ake bibiyan karatun ne ya ragu.
Na'am.
To shi kuma kamar hadithu ahadin ne bil wasa'il i'lam.
Na'am. Na'am.
Kamar farin shiga ne harkan social media. Wasa'ilul a'lam.
Na'am.
Yawwa, to dama ƙa'idan karatu ne. Lokacin da ka taho ka sanar kuma ana tsammanin ga kana ga zaki nan, ga zaki nan, ga zaki nan. To jama'a suna jiran su ga zaki, kuma instead of haka kawai sai aka ga ashe wani wato irin matsoracin ɗan akuyan nan ne, matsoraci irin wanda da an yi kyakyat zai zura da gudu. So kaga dole mutane su zuƙe.
La haula wala quwwata illa
Ina ganin da ya karɓi muƙabalan nan an yi ta, to zai ƙara wa karatun nasa, wato zai ƙara jawo hankalin mutane su ƙara zuwa su dinga saurara, a ji yaya abin yake, a ji nan, a ji nan, a ji nan, a ji nan.
Armashi.
To akai ka zo ka aje challenges, ka aje challenges, akai ya zo ya karɓi challenges a yi muƙabala, ya ƙi yadda. So mutane sun gaji, sun ba su jure bin karatu. To shine ake so a dinga ɗan yin amfani da wannan damar ana ɗan caccanjawa saboda ƙosawa da waye. To abu na sati sati ma, ba kullum ake yi ba, sati sati ne. So wannan duk ba zai yi ba.
Ni ma haka na gani.
Da yawwa, in kana so ka busa wa karatun rai, to ka karɓi muƙabalan nan, mu baka shawara kyauta. Ka karɓi muƙabalan nan a yi ƴar guda ɗaya ko guda biyu, sannan a dawo karatukan. To zaka ɗan busawa karatun na rai. So kuma mu mun riga da mun sani shi wannan karatun ba wai kana lura da waɗanda suke bi live ba ne a lokacin. Mu abin da muka fi kula a kansa shine wato bayan an sauke shi an maida shi audio, yanayin yadda ake tutturawa.
Gaskiya ne.
Mu kunnuwan mu a buɗe suke, muna samun wato amsoshi daga ko ina wanda suke bi a groups na Telegram, groups na WhatsApp, ko ina muna da Saidi Zaharaddin wanda zai tura group, Allah kaɗai ya san adadin inda zai tura. Wasu kuma su gani ya tura, su ma su ɗauka su cigaba da turawa a saurara. So dama mu hadafin a saurara a fahimta, sawa'an ka zo live ka iya haƙura ka bi mu lokacin da muke mubasharatan, ko a'a baka iya bi ba, ka bari mun sauka ka zo ka buɗe ka kalla akan pejin Sarki Zaki, ko a'a baka ma iya buɗewa a pejin Sarki Zaki ba, ka bari sai da aka downloading aka yi converting ɗinsa to audio aka turo maka sannan ka kunna.
Gaskiya ne.
Mu dai ka saurara saƙon ya je kawai shine gaya. Waɗannan duk wasa'ilu ne, wasila ce, gayar dai ka saurara saƙon ya isar maka. So Saboda haka kada wani su ruɗu da cewar wai ko ɗan fashin nan ko ɗan wani canja wani salo ko menene zai canja al'amari, ba wani abun da zai canja.
Gaskiya ne.
So ana tashi karatun, wato kawai sai aka tashi da wata shine farkon abin da aka fara karantawa.
Na'am.
So kuma aka samu wasu ƴan matsaltsalu guda biyu a cikin bidiyo na farko, saboda haka shine sai a kunna wa mutane su ji sai mu wuce gurin.
To, bismillah.
To in ba a manta ba mun tsaya a inda yake cewa wafil jumlati fa kaunul hubbi wal bughdi sifatan thubutiyya wujudiyya ma'lumun bid darura fala yuqbalu fihi niza'un wala yunadharu sahibuhu illa munazaratan sawfasṭa'iyya. To a daidai wannan gaba muka tsaya. To shine sai yake cewa.
To an ji cewar fala yuqbalu fihi niza'un wala yunazaru sahibuhu illa munazaratan
Na'am. Fasɗa.
sawfasda'iyya. To gaskiya akwai haɗuwa guda biyu a nan.
To fa.
Wala yunazaru sahibuhu illa munazaratan, gaskiya ba tanwini, ai ga alu da lanjaye nan wannan ɗin da ya karanta a yadda shi ya ce as-sawfas da'iyya, as-sawfas da'iyya a yadda ya karanta, ita ma akwai gyara, yadda ya karanta ba haka ba ne. To a yadda ya karanta ma sai ya ce illa munazarata sawfas da'iyya, illa munazarata sawfas da'iyya, amma sai ya ce illa munazaratan, kuma ga alu da lanjaye akan ita wannan kalmar da ya karanta as-sawfas da'iyya, ga alu da lanjaye, saboda haka kuma ya ce illa munazaratan.
To fa.
Ka taɓa ganin ga tanwini kuma a haƙƙaƙe tanwini kuma ga alu da lanjaye a gaban tanwini? Anya wannan a larabci.
Ni wannan ma ban san ba ma zai karatu illa munazaratan as-sawfasda'iyya kuma.
To ta yaya zai zama haka? Ai kaga tun daga alu da lanjaye sai illa munazarata sawfas da'iya yadda shi ya karanta. To sannan kuma bayan nan ita kanta sunan ba as-sawfas da'iya ba ne.
To.
Shi sunan wata makaranta ce ta falsafa. Ai ina ji zaka ji sai ana cewa ba komai kawai wannan safsada kake yi kawai, safsada safsada kake yi.
Eh.
Ko wannan safsada ne, za a soki zancen mutum ko yana ta yawan surutu ko yana yawan magana, ce wannan safsada ce kawai ta zance. Zaka ji a jami'a ana yawan ba da wannan safsada ce ta zance.
Gaskiya ne.
To su ɗin nan ba as-sawfasda'iyya ba ne, as-safsda'iyya ne, as-safsda'iyya, as-safsda'iyya makaranta ce ta falsafa. Makaranta ce ta falsafa.
Na'am.
Shine zaka ji wasu ana ce, wasu ma ba sa ma sa ɗin, sai su ce as-safsda'iyya. Shine ake cewa safsadatul kalam. Haka irin zance kawai ai ta jansa, ai ta wani musu da shauran irin waɗannan. To makaranta ce ta falsafa a Yunan.
I got it. Na fahimta.
Yawwa, saboda haka fikir ce, wato makaranta ce ta fikir mai zaman kanta, irin yadda za a ce a irin su Aristoteles, irin su waye ne makarantun falsafan nan ga su nan daban-daban ko akwai
Thought.
yawwa makarantun aljauhariya da larabci haka suke ce musu, akwai irin jauhariya. To su ma suna ɗaya daga cikin wanda suke da irin ara ɗinsu da irin nazar ɗinsu da irin fikir ɗinsu, yadda suke yin tunani da yadda ma'alumat suke a gurinsu. Saboda haka irin wannan ne. To da haka ba saufas ɗa'iya, as-saufas ɗa'iya, as-safsɗa'iyya, as-safsɗa'iyya haka take.
So.
To shine Ibnu Taymiyya yake cewa ma'abocinsa ba a yin munazara da shi sai dai irin munazarar safsaɗa, makarantar nan ta safsaɗa. To saboda haka shi sai ce wai munazaratan, sai kuma aka ce as-sawfasɗa'iyya.
Na'am.
To abin da yake akwai wannan gurin, Last week ya karanta shi.
Na'am.
Ma'ana yau an zo ne za a faɗi inda aka kwana sannan a tashi sabon karatu. Sai aka biyo layi biyun ƙarshe inda aka kwana. To ni ban sanya aka yi ba.
Na'am.
I think ina zaton wancan lokacin karatun da muka yi wancan akwai gyararraki da yawa. So da ya zo ƙarshe kawai sai na tattara na ƙyale saboda abubuwan sun yi yawa. Sai na tattara na ƙyale. To ashe a nan ne ban ji wannan ba. To ban ma ji me ya fassara ita wannan munazarata amma dai yadda na ji bai karanta daidai ba, na san to in an koma karatun ma za a ji ƙarshe safsaɗan nan da wahala a ji in an faɗe ta yadda ya kamata.
Safsɗa'iyya.
Na yi tunanin in koma, sai na ce a'a, ai iya wannan munazaratan kuma safsɗa'iya ya isa ma a yi wa mutane ishara akan an zo sai da ma aka yi inda inda duk wanda ya ji mun kunna, dama mu ba ma kwan mu sai da zakara, yayi mun kunna shi.
Gaskiya ne.
So mu ba wasu muke nemowa wai mu kunna ba, shi muke kunnawa kuma karatun da yayi.
Wannan gaskiya ne.
So yadda ya ce illa munazaratin, aka ce illa munazaratan as-sawfasda'iyya. To kai daga ji ka san inda an yi nazari, inda an yi ta haƙiƙin gurin, ai ba zai zo kuma ya zama baƙon guri ana ta inda inda ba. Wannan fa haka ake ta karatun gashi nan saboda Allah da Annabi. So dai wannan gashi nan, wanda yake so ya duba ya je ya ga su manhumus safsda'iyya ɗin nan, ya je ya duba ya ga, zai ga makaranta ce ta falasifa. Na san kuma tana da sunanta da turanci ma in aka duba.
Eh, ba za a rasa ba.
Ya kamata ma, yawwa, eh, ya kamata mu duba ma mu ga meye sunanta da turanci. To kaji suna cewa sophism.
Na'am?
Sophism.
Sophism.
Sophism. Su ne makarantar safsaɗa'iyya.
Mhm.
Sophism.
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 Zan duba in gani kuwa.
Su ne Yawwa, to su ne makarantar safsaɗa'iyya, sophism haka ake ce musu da turanci.
السوفسطائية.
Yawwa, as-sufusɗa'iyyatu su ne as-sufusɗa'iyya. To wasu sukan sa wannan waw ɗin sai a ce as-sufusɗa'iyya.
Mm.
Yawwa, to kaga kamar nan Ibnu Taymiyya ya sa waw ɗin nan gashi nan, ko shi Ibnu Abdulhadi da yake hakaito abun an sa waw ɗin yake hakaito munazara ɗin. To akwai wanda babu waw ɗin ma, kawai as-sufusɗa'iyya kawai suke cewa kamar yadda muka faɗa. So sai mu tafi wannan, ƴan uwa, da a cikin al'uqudud durriya ne ake wannan tataɓurzar. To sai mu tafi bidiyo na biyu a gurguje shima.
Na'am, bismillah.
Innama huwa zalika ta'alluqu, wannan alaƙa sai ce fa idza kana muta'alliqu ahadihima akbara min muta'alliqi al-akhari, to idan alaƙar ɗaya daga cikin su ta fi girma ko ta fi yawa sama da alaƙar ɗayan.
To an ji nan. Fa iza kana muta'alliqu ahadihima akbara min muta'allaqil akhari kana akbaru akbara. An ji ko? Fa iza kana muta'alliqu ahadihima akbara min muta'alliqi. To a duba duk a wasalin har wasali an yi a gurin. Ba ismul fa'il ba ne, ismul maf'ul ne. Muta'alla min muta'alla, duka biyun ba muta'alliqu ba ne.
Na'am. Ba
Ba muta'alliqu ba ne.
Na'am.
Fa idza kana muta'allaqu ahadihima akbara min muta'allaqil akhari. To haka har wasali aka yi a wanda yake hannunsa ɗin. So ismul maf'ul ne ya maida shi ismul fa'il.
To fa.
So shine ya masa wasalin ya ce muta'alliqu. Duka an wasalce da wasali, balle ma a ce a'a ai uzuri ba wasali, da wasali.
Na'am.
So yawwa, to sai su gyara su masu saurare, ɗalibai kenan, sai su gyara wannan kuren. So wannan shine nace muku, nace wa ƴan uwa karatun dama guda minti 16 aka yi.
Kuma wato Fassarar za ta canja.
Ai dole. Ai muta'alliqu ismul fa'il wanda yayi aiki kenan. Sunan wanda yayi aiki. Ismul maf'ul kuma sunan wanda aiki ya faɗawa. Kaga kuwa ai dole dilala ta canza ai.
Yawwa, to masha Allah.
To kaga dole ma'ana ta canza. So wannan shine, sai mu tafi Jawahirul Ma'ani.
Na'am, akwai karatu guda ɗaya.
Okay, akwai guda ɗaya?
Eh, na ga an sa number 3, shi kuma wajen minti 11 da sakan 11.
Okay, yes, akwai number 3, shi number 3 ƙwarai kuwa muhimmi ne sosai kuwa.
Minti 1 da sakan 11.
A sa mana shi, na manta. Ban rubuta shi a nan ba, bara in rubuta.
Bismillah.
Falsafa magana ce ta ilmul kalami, magana ce ta mantiki, magana ce ba a tafiya kai tsaye a faɗe ta sai an yi ta wani zaurancen zance. Wanda kamar yadda na gaya mana daman a darasin baya, Ibn Taymiyya Allah Maɗaukakin sarki ya hore masa fahimtar falsafa da ilmul kalami tare da kushe shin da yake yi. Da yawa daga cikin mutafalsifa wa ahlul kalami sun sara wa Ibn Taymiyya tare da kuma faɗa yake da su, domin shi falsafa da ilmul kalami an zo da shi ne daga wani abu da can daban ba addini ba, wai dan a fahimci sifofin Allah da sunayensa. To kuma ƙarshe sai ya zama masu falsafa sun koma suna rikitar da mutane game da fahimtar sunayen Allah da sifofinsa, kai har ma hakan ya jawo suna kore wasu sifofin ta hanyar falsafa. To shi yasa malaman hadisi da Ahlus sunna wal jama'a suna yaƙar ilmul kalami da ilmul falsafa. Shi yasa Ibn Taymiyyah ma yake cewa la yahtaju ilayhi zaki, la yafhamuhu al-balid wa la yahtaju ilayhi zaki.
Na'am.
To kaji wato karatun ne ya gamsu, shi ma bai gane ba. Ka gane? Jama'a ma ba su gane ba. To shine aka ɗan yi wannan abun nan ɗin dan ya bawa kansa kariya. To shine aka kawo maganar Ibnu Taymiyya wai shi wato mandiki mai kwanya baya buƙatuwa zuwa gare shi.
Da ilmul
Haka kuma daƙiƙi baya ganewa. To sai nake ganin malam wannan maganar da ya kawo ta Ibnu Taymiyya ai kamar kansa ya zaga da ita ko da ya ce daƙiƙi baya gane mandiki. Shi ya kawo wallahi haka ya faɗa, haka ya fassara.
Da zan ce to meye matsayar malam? Gaskiya ne.
Haka ya fassara, ba ni na faɗa ba. Haka da ya wannan da ya kawo wannan nassin sai ya ce shi mai kwanya mai ilimi fahimta baya buƙatar ilimin mantiki, daƙiƙi kuma baya gane shi, baya amfanuwa da shi, baya gane shi, baya amfanuwa da shi.
Gaskiya.
So abinda nake gani wannan duk waye-wayen duk ba zai ma ba. Wannan karatun akwai hanyar da za a bi a gane. Mun kuma babbada misali a darussan baya na cewar akwai wasu gaɓoɓi da baka fahimta ba ne sai kake gina karatun akan haka. Misali darussan baya akwai ismul muwaɗa'a, shine baka gane ba kaɗai karatun ya dabarbarce mai. Wanne ne alismul mushtarak, wanne ne alismul muwaɗa'a? Wannan mas'alar ce a kanta ake tattaunawa tsakanin Ibnu Taymiyata da Ibnul Murahhil. So baka fahimci menene muwaɗa'a ba, menene bambancin sa da alismul mushtarak, duk sai kake ba su ma'ana ƙwaya ɗaya.
Na'am.
To ya karatun zai yiwu?
Ba zai yiwu ba. Kuma karatu ba zai fita ba.
Bayan ɗarafi na tattaunawar yana ganin bai yiwuwa sunan ismul mushtarak ya zama ismul muwaɗa'a, bai yiwuwa. Akan haka yake tattaunawa da Ibnu Taymiyya. Ibnu Taymiyya ya yadda eh bai yiwuwa, kuma sai yake ƙoƙarin ya kawo masa wata hanya da zai iya yiwuwa wannan ɗin ya zama wannan. To baka gane kowanne ba, balle ka gane bambancin su a gurin Ibnul Murahhil, balle ka gane shi kuma Ibnu Taymiyya hanyar da yake ganin za su iya haɗuwa, wannan ya zama wannan, wannan ya zama wannan. To shine ba kuma ka zo ka dinga bawa kanka kariya kana cewa wai duk zaurance ne, Abu ne waye waye da shauransu. A'a, ba wani zaure, kai dai baka gane ba. Mantiki ana ganewa, kuma mantiki yana da amfanin sa. Shi ma Ibnu Taymiyan wahala yake bashi. Waye ya ce wai masu mantiki ne suka ce Ibnu Taymiyya ya iya mantiki?
Shi ma Ibnu Taymiyan wahala yake sha.
A wahala yake bashi. Shine gaskiyar magana. Shine ya tashi ya blackmailing ɗinsa kawai gaba ɗaya, ya soke shi, ya ce bai da kyau.
Okay.
Shine gaskiyar magana. Amma ya ce wai masu mantiƙin ma wai sun ce, da Allah ya kawo mana malaman mantiki guda, ya kawo mana guda ɗaya wanda ya ce Ibnu Taymiyya masanin mantiki ne, ya kawo mana wanda ya ce Ibnu Taymiyya ya iya mantiki.
Challenging ne wannan?
Yawwa, malamin mantiki. To shine ai ka zo ka dinga mana ƙarya kana cewa wai wane ya ce kaza, wane ya sallama, wai sun sallama masa wai ya iya mantiki, amma kuma Ibnu Taymiyya caccakan mantiki yake. So ba wani kawai wani kama kama, kawai baka gane karatu ba kuma baka ganar da mutane ba, shine gaskiyar magana.
Gaskiya ne.
Shi lafuzza da ake gani akwai addilala al-mu'jamiyya.
Na'am.
Wataran dilala mu'jamiyya ba za ta fitar da kai ba a karatuttuka. Saninka da ma'anar kalma ta mu'jam wallahi ba zai fitar da kai a yawan fannoni na karatu ba.
Na'am, gaskiya ne.
Ba zai fitar da kai ba. Dole sai ka san ma'anar da su ma'abota fannin suke bawa wannan kalma ɗin. Wato al-mufrada da muke kira a karatunmu na mu'jam.
Istilahan.
Sai ka san menene wato istilahin malamai akan wannan. Sai ka sani, sannan zaka iya ganar da mutane. Wannan hawan ƙawarar da kake wa littafin ku kake faɗuwa, to ina ga kuma Jawahirul Ma'ani, shi ma fanni mustaqilli bi zati.
Gaskiya ne.
To ka gani? To da haka sai mu shiga Jawahirul Ma'ani ɗin shi ma mu ɗan tattauna a gurguje tunda bai wani wahalar da mu sosai ba.
Saka. To, bismillah.
To za mu tashi inda ake cewa walakiya bi fasal waliyya saliha najlal arifi arrabihi.
Yawwa, ya tafi mana.
Kuma a dai garin Fas Shehu Tijjani ya gamu da wani waliyi na gari wanda ake najlal arifi, fitaccen masani, arrabihi mai riba, Sayyidi Abdullahi ibn Sayyidi al-Arabi ibn Ahmad ibn Muhammadin al-Mad'u ibn Abdullahi, wanda sunansa ke.
To nan akwai matsala guda biyu. A Jawahirul Ma'ani mun daɗe ba ma cewa za a gyara, kuma muna cewa ana yi ɗin. To yau sai na ce bari mu ɗan yi dan mutane su san cewa ana yi fa, kawai kau da kai muke.
Na'am.
Saboda mu fahimtar da mutane saƙon da yake cikin Jawahirul Ma'ani ɗin ya fi muhimmanci kan mu tsaya waɗannan gyararrakin muke ƙyalewa, more especially idan ya aje mana wani ƙalubale da shauransu, to muka mai da hankali kan waɗannan da tambayoyi da bashi amsoshi fiye da gyararrakin. To kaga nan walaqiya bi fasal waliyas saliha. Jawahirul Ma'anin nan da wasali na Muhammadu Rabi Kannun, da wasali gaba ɗaya a wasalce, amma sai aka ce wai walaqiya bi fasal waliya, walaqiya bi fasin, ga fa fas kuma suna ne, walaqiya bi fasin alwaliya saliha, haka aka wasalce aka rubuta. Sannan kuma aka ce najlal arifin rabihi, wai fitaccen masani. Najlal arifi, wai fitaccen masani.
Haka na ji ya ce.
To ka gani, fitaccen masani, kaga wannan sai dai a dictionary Triumph, dictionary gidan jarida.
Ah, haba.
To ai shine. To mu kuma mun san a larabci ba haka kawai ake zuwa a bawa ma'ana a ƙara mata wata ma'ana ba. Ba haka ba ne. Akwai majami, majma'al luga wanda yake Alƙahira, akwai wanda yake Dimashqa, wanda su ne kotun ƙoli na harkar larabci a duniya. In ana so a ƙara wa wata kalma wata ma'ana ko ana so a kawo wata kalma wani gyara, to sai wannan majma ɗin sun karɓa sun yi injazi.
Na'am.
Sannan ya zamo halal ayi aiki a duniyar Larabci, ayi aiki da wannan abun.
Na'am.
In ba su zartar ba, ba su abu ba. So saboda haka yanzu mun samu wani majma ɗin, amma a nan Triumph yake. Saboda haka shine ya maida wannan kalmar ɗa fa ake so a ce. Walaqiya bi fasin alwaliyya saliha najlal arifin rabi, ɗan masanin Allah wanda yake mai riba, Sayyidi Abdullahi bin Sayyidi Arabi. Ɗa shine najlu ake nufi a nan. Ɗan wane daidai yake da Ibnu. Yawwa, ɗan, yawwa, to shi ake nufi, amma honorable sai ya ce
Gaskiya ne. Yaqulu Ibrahimu najlul Haji Abdul Ilahi Badrin al-Wahhabi
najlul da kyau. Badari na luwa haji da kyau.
Min ba'di bismillahi thumma alhamdulillahi ziddaulil majd
Shine magana. Yawwa, zidaulil azimil majadi, shikenan. Shine kalmar najlu.
nasihatin.
Gashi nan Shehu Ibrahim yayi amfani da ita a Ruhul Adab.
Na'am.
Shi Ibrahimu ɗan Alhaji Abdullahi yana faɗa. So da haka wannan kalmar najlu kaga kalma ce mutaradifa limi li Ibnu. Eh, kalma ce mutaradifa ta ibn. Dan haka honorable ba wai fitacce ba gaskiya. Najlul arif wai fitaccen masani. So masu bibiyan karatu sai a gyara nan, malam ya faɗi gaskiyar magana. Honorable ya faɗi. So
Na'am.
sai maƙɗa'i na biyu ba, ina ga ai sai mu shiga maƙɗa'i na biyu.
A shiga maƙɗa'i na biyu, bismillah.
To a nan yana nuna maka ita ɗariƙa saɓanin musulunci ne.
Yawwa, eh, sai mu shiga na biyu ba.
Shi musulunci kowa yana iya shigar da kowa da la ilaha illallah. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa li an yahdi Allah bika rajulan wahidan khairul laka min humrin ni'am. Allah ya shiri wani ta sanadiyar ka ya fa tara maka dukkanin raƙuma jajaye na duniya, ma'ana dukkan dukiya mai kima mai daraja ta duniya. Manzo Allah bai keɓance wani da ba da musulunci koma bayan wani ba cikin musulmi. Amma ɗariƙa ba wanda yake ba da ita sai wanda shehunnai suka yi masa izini. To a nan ma akwai bambanci tsakanin musulunci da ɗariƙa. Sai ce.
To.
To ka san man takallama fi ghairi fannihi atabil ajaib.
Gaskiya ne.
Wato shi a nan yana so ya nuna irin wai ɗariƙa ɗin nan kamar kishiyar musulunci ce, saboda jahili ne kasan. Ma'ana ya jahilci me ake cewa ɗariƙa. Ita ɗariƙa shi suna ai la mushahata fil istilah. La mushahata fil istilah.
Gaskiya ne.
Saboda haka shi suna ai ba shi ita ɗariƙa ai aikin imani ne. Ita ɗariƙa. Musulunci yana da maƙamatu guda uku ne. Akwai al-islam, akwai al-iman, sannan akwai al-ihsan. To shi aikin musulunci shine wannan abubuwa guda biyar: tauhidi, sallah, zakka, azumi, hajji.
Gaskiya ne.
Sune. Shi kuma aikin imani abubuwa ne na zuciya. Duka i'tiƙadi ne.
Gaskiya ne.
To shi kuma i'tiƙadin nan baya samuwa ka ji ka yadda da abubuwan da aka faɗa na imani sai ka samu ƙarin ayyuka na nafila. To wannan ayyukan na nafilan da zaka ƙara akan wajibi shine ɗariƙa.
Gaskiya ne.
Shine ɗariƙa, ba wani abu ba. So shi musulunci umuman ba a ce wane sai gun wane zaka karɓa banda wane ba. Amma ayyukan imani ka lura, in ya lura a karatu sahabbai suna karɓa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ayyukan imani, kowa da irin abin da yake karɓa wanda wani kuma ba shi ya karɓa ba.
Wannan haka yake.
Ayyukan imani. Yawwa, wani kuma da kansa ma zai ga cewar ya dace dan ya ƙara imani, dan imani yana ƙaruwa yana raguwa, yazidu wa yanqusu, yana daɗuwa yana raguwa, yana daɗuwa in aiki ya daɗu, yana raguwa in aiki ya ragu. To wani da kansa zai tsaya ya shirya wa kansa wata nafila wadda bai karɓe ta da irin wannan hai'ar kai tsaye ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ta shiga cikin umumin alaikum bima tudiquna. Sai ya tsara wa kansa kaifiya da lokaci da adadi da tsari yayi, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da shi akan haka.
Gaskiya ne.
Misali kaman Bilal yana da tsari cewan shi idan yayi Alwala ba zai bari ta kare ba sai ya mata nafila. Wannan shi ya tsara wa kansa wannan yake yi. Akwai sahabbai irin wanda suka ɗaukar wa kansu ɗariƙa, ɗariƙar su shine ba za su kwana da kowa ba, kuma duk wanda ya musu wani abu sun yafe mishi. Suka samu aljanna da wannan, suka ɗaukar wa kansu wannan, kamar Abdullahi ibn Salamin.
Haka ne.
Sannan a sahabbai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bawa Abdullahi dan Mas'ud wani zikiri, ko ina ga Abdullahi dan Mas'ud ne nake zato, Allahumma inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Da ya bawa Annabi, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bawa Abdullahi dan Mas'ud, to ya dinga bawa mutane shi ma, kuma zaka ga isnadin ta kansa yake bi.
Wannan network.
Kowa so yake ji an ya ce ni Annabi ya ce ina son ka, kar ka bari a gurbin duk sallah ka dinga cewa Allahumma inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika. To duk wanda zai baka wannan, kana so isnadin nan naka ya bi ta kan Abdullahi dan Mas'ud ɗin nan, ka karɓi wannan zikirin ta wannan hanyar, ka fi son haka, tunda shi ne ya karɓa daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam kai tsaye, shi aka gaya wa haka.
Wasu ne ibadatika.
So akwai ayyukan musulunci, akwai ayyukan imani, akwai ayyukan ihsani.
Gaskiya ne.
Musulunci daban, imani daban, ihsani daban. Kakan iya zamowa musulmi amma baka hau maƙamin imani ba, kakan iya zama mumini amma baka hau maƙamin ihsani ba. Qur'ani ya nuna mana haka. Qalatil a'rabu amanna, sai ce qul lam tu'minu. Mutanen ƙauye suka ce ai mun hau maƙamin imani, mun samu muƙamin imani. Allah ya ce lam tu'minu, ba ku hau muƙamin imani ba, walakin qulu aslama, kun dai musulunta, ku musulmai ne, amma walam ma yadkhulul imanu fi qulubikum, imani kwata kwata bai shiga cikin zukatanku ba, amma dai kun musulunta.
Kullum
Amma imani muƙami ne, yanzu dai kun shigo musulunci, sai kuma a yi ta ƙoƙarin yadda za a hau muƙami na imani. To izala rashin gane wasu waɗannan maƙaman da cewa bambanci ne, da kuma kowane irin aiki da ake, shine ya jawo ake ta wannan hargitsin da su, ake ta waɗannan rigingimun da su.
Ba za a same shi ba.
Haka ke zaton ɗariƙa daban, a musulunci daban. Shi karɓa da ake yi wannan kuma bai'a ne. Akwai sahabban da in sun zo wasu ayyukan na alheri sai sun zo sun yi bai'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai sun zo sun yi cappa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko yanzu Jabir ne yake faɗa cewa na yi mubaya'a da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewar ba zan tara Allah da wani abu cikin bauta ba, zan yi kaza, zan yi kaza. A ƙarshe cewa nushi li kulli muslimin, na yi cappa zan yi wa dukkan, na yi cappa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana na karɓi bai'a, na karɓi ahadi, na karɓi alƙawari cewa duk musulmi zan masa nasiha. Wannan ayyukan imani ne.
Na'am.
Saboda haka ɗariƙa ce da ya karɓa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake so ya cimma imani da wannan.
Sallallahu alaihi
So za ta fi matsayi a gunka a ce ka karɓa daga Abdullahi dan kamar Jabir ɗin, kamar yadda shi ma ya karɓa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, fiye da ka karɓa daga gun wanda bai karɓa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
wasallam.
Ma'ana a cikin sahabbai ɗin shi ba a gun Annabi sallallahu alaihi wasallam ruwaya yi. Kai ma zaka fi so a ce yadda Jabir ɗin ya karɓa, kai ma ka karɓa daga Jabir ɗin dan ka samu wannan abu, ma'ana isnadin kai bi ta kansa ɗin. Kamar yadda kake ganin wannan salsalar ta mahabba, alhamdulillah duk mun same ta ni da kai, almusalsal bi mahabba ɗin nan, wannan hadisin na Allahumma inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika, muna da isnadin ta tun daga kan wanda ya ba mu har zuwa kan Abdullahi dan Mas'ud ɗin nan, zuwa kan shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallam,
Alhamdulillah. Sallallahu alaihi wasallam.
wanda ake cewa almusalsal bil mahabba. So da irin su hadisin Ashura ɗin nan, da irin su hadisin Arrahimuna yarhamuhumur Rahman, duk ana karɓan sa da isnadi da shauransu, ana karɓa. Da haka ayyukan imani ne, shi karɓar ahadi ne, bai'a ce za ka yi cappa da wani. Sannan kuma shi sufanci fanni ne, yana da dama fannin ya sharɗanta wasu sharaɗai wanda ba saba da Qur'ani ba saba da hadisi ba. Cewa aje a karɓa wannan bai saba da Qur'ani, bai saba, a yi cappa dan ƙarfafa alƙawarin.
Ne. Fanni ne.
Wannan bai saba ba. Kamar yadda ka san kowane fanni yana da sharuɗan da yake sharɗanta wanda ba Allah ne ya ce ai ba Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya ce ba. Tajwidi gashi nan kuna yi, za a zo a ce maddul lazu alharafi alwasaqal, wannan jan alif uku harka shida, wannan jan kaza, ba aya ba hadisi, ba wani sahabi da ya faɗa haka.
Ba wani wannan wani tabi'i ko wani hadisi da zaka zo da shi wanda ya faffaɗi ya kakkasa wannan. Gashi nan an kakkasa kuma ana yi a cikin karatun Alƙur'ani. Duk hujjar madar ɗin wannan istilahat na tajwidi da wannan fannonin, madar ɗin gaba ɗaya akan ayar warattilil qur'ana tartila ne. Akan sa ne madar ɗin.
A nan aka yi istinbati.
A nan duk aka yi istinbadin abubuwan, a nan aka yi izhari, idgami, ikfa'i, iqlabi, kaza kaza kaza. Su ne kan gaba wajen wannan saboda sha'ani na musabaka da shauran abubuwa na nafaha da ake samu ta hanyar karatu, karantarwar da shauransu. To amma duka sai mutum ya makance wani abu ka ce kai halal ne ka yi, amma kuma wani haramun ne yayi.
Halalu lana.
Yawwa, haramun ligairina ba.
Allah ya sa mu dace.
Allahumma amin. To saboda haka sai mu sa bidiyo na uku, na kusa da na ƙarshe.
Na uku?
Na uku ba, eh.
Fitarsa ba wajibi ba ne, to fitarsa ba za ta zama laifi ba. Ɗaya kenan. Na biyu, Shehu Tijjani shi a tasa ɗariƙar, kamar yadda za mu ji shi, in an shiga ba a fita. To ya aka yi su sauran ɗariƙun ake shiga ake fita? Kuma da yawan 'yan Tijjaniya suna cewa abin da yasa ita Tijjaniya in an shiga ba a fita ai alƙawari ne. To su sauran ba alƙawari ba ne? Sun ce wai ai Allah maɗaukakin sarki ya ce wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Ku cika alƙawari, shi alƙawari abin tambaya ne. To abin tambaya shine, su sauran ɗariƙun da in aka shiga aka fita ake fita kuma ya zama ba a yi laifi ba, su ba alƙawari ba ne shigar su? Ita kuma Tijjaniya shigar ta alƙawari ne. To in haka ne, me yasa wa'incan ba su zama shigar su da fitar su ba laifi ba ne, ita kuma Tijjaniya ya zama shigar ta ba laifi ba amma fitar ta laifi? Da wani dalili aka samu wannan? Shi ma tambaya ce ga ma'abuta ɗariƙa in za su ba mu amsa.
To nan ya riga ya ba da amsar da kansa.
Na'am.
Ita ɗariƙar Tijjaniya bakance ne zaka yi. Bakance ne zaka yi. Shi kuma bakance in ka yi shi sai ka cika. Ya allazina amanu aufu bil uqud. Bakance ko mutuwa mutum yayi, kafin a fara rabon gado, inda bakance da yayi sai an cire. Yayi wani bakancen kuɗi zai yi kaza, sai an cire. Sannan za a raba gado. Malamai ma suka ce qada'ullahi a haƙƙu, haka annabi ya faɗa a hadisi.
Na'am.
Biyan haƙƙin Allah shine kan gaba. Da haka suka ce ma koda da bashin mutum da wannan bashin na bakance, sai an fara biyan bashin bakance kan a dawo na mutane, sai an fara biyan bashin Allah.
Sannan za a dawo na mutane.
Yawwa, sannan a dawo bashin mutane. So ita ɗariƙar Tijjaniya bakanci alƙawari ne za ka yi wa Allah cewa ba kafin ka shiga ba wanda ya ce dole ne. Kuma ina kallo ɗan Kala Ƙato ne yake mana shaida.
Babu.
Wai an ce baya wa 'yan ɗariƙa raddi, ya ce to me zai sa zai musu raddi? Ya ce kuma da muke muku raddi ca kuka duk wanda bai shigo gurin ku ba kafiri ne. Ya ce shi kuma ɗan ɗariƙa falala ya ce ga wata falala ga garaɓasa ka zo a samu falala. Shi bai ce in baka shigo kai ba musulmi ba ne, bai ma ce ka yi laifi ba in baka shigo ba.
Gaskiya ne.
Ba wai batun wai ka fita daga musulunci ba. A'a, shi bai ma ce baka yi laifi, shi bai ya baka ba yi laifi ba, kawai dai ga wata falala ka zo ka ɗan samu in kana son ƙarin lada. Ya ce to dan me zai musu raddi? Kuma da muke rigima da ku, in ji ɗan Kala Ƙato, ya ce saboda ku kun ce wanda duk bai shigo cikin ku ba kafiri ne.
Kaga fa mai
Haka na ga wani bidiyon sa yana yawo. Kaga wannan gaskiya ya faɗa. Ba inda aka ce wai baka shigo ɗariƙa ba wai kai ba musulmi ba, ba za ma a ce ma kai ba za ma ba wanda ya ce ma dole ne.
Masussuka ne.
Yaushe take zama dole?
Gaskiya ne.
Lokacin da ka karɓa. Me yasa ta zama dole? Saboda Allah kai wa alƙawari, ba Shehu Tijjani ba, ba Shehu Ibrahim ba. Allah kace kai wa alƙawarin yin kirki.
Gaskiya ne.
Kirkin nan shine istighfar da salati da hailala. Shi ko Annabi sai ce man nazara an yudi Allah falyudi'u. Kuma ya ce wa aufu bil ahad innal ahda kana mas'ula ya ayyuhallazina amanu aufu bil uqud. So shauran ɗariƙu mun gaya masa kai ba fannin ka ba ne ba, ka ta shigowa ka ce za ka yi magana.
Gaskiya ne.
Akwai ɗara'iƙut tabarruki, akwai ɗara'iƙut tarbiyyati.
Akwai ɗariƙu na neman albarka. Wannan ana iya haɗa guda 40 ma, ka karɓi wannan, ka karɓi wannan, ka karɓi wannan, kuma kana yi ka bari, ka yi ka bari, ka yi ka bari.
Gaskiya ne.
Ka koma littattafan sufayen ka ga sun rubuta haka. So akwai ɗariƙa ta tarbiyya. Shi ɗariƙar Tijjaniya ɗariƙa ce ta tarbiyya, ba ɗariƙa ce ta ɗara'iƙut tabarruki ba. So ɗariƙar tarbiyya ita kuwa, wato in an shige ta ba a fita. Wannan mas'ala ce da ƴan uwa sufaye da aka yi isaranta a baya tun aka yi rubututtuka a kai, aka wuce mas'alar, kai kuma kake so ka dawo da ita. To kai ba sufi ba, kai ɗan izala ne ba wahabi, to ba layin ka ba ne ba. Saboda haka wannan bai kamata ka dinga shigowa kana wani tambaya akan baka yadda da abun ba, balle ka ce ya baka wai dalilin kan kaza kan kaza. Wannan da sufi ne ya magana sai ai magana, shi yana da haƙƙi cewar to ya za a ce shi ka ayi ɗariƙarsa, ko kuma shi an shiga ɗariƙarsa ka za a fita, kai kuma taka, sai ayi magana da shi ta sufanci. Amma kai ɗan izala, so a matsayinka na ɗan izala kake magana, ko wanda ka yarda da ɗariƙun ne kake so kai wata ɗariƙar adalci kamar an zalunci wata ɗariƙar?
Gaskiya ne. Wannan network, wannan network,
A wanne matakin kake? In ɗan izala kake magana, duk ɗariƙun nan baka yarda da su ba, kai magana ka a ɗan izala kawai.
wannan network, wannan network.
Ka zo kana wani maganar wai ɗariƙa kaza me yasa ba a fita, me yasa ana fita?
San network ɗin nan. Kada ya tayi mana.
Yawwa, to sai na ƙarshe.
To bismillah.
Ba'da mautihi, bayan shi shehin ya mutu. Wa wada afahu ala fihi, shi shehin sai ya ɗau bakin sa ya ɗora akan bakin Shehu Tijjani, kamar ka ce ya masa kiss kenan. Wa huwa qabidun ala lisani shaykh radiyallahu anhu, da ya suka haɗa baki kuma sai ya riƙe harshen Shehu Tijjani kam. Wanda wannan ko shakka babu abu ne wanda ya saɓa wa zahirin abin da aka sani na addini, faruwar haka tsakanin 'ya'ya maza. Duk da zai iya zama wa al'ada ta garin wasu a samu tsakanin namiji da namiji ana haka, amma dai mu a wajenmu ba al'adar mu bace, kuma ƙa'ida a zahiri a addini wannan ba abu ne wanda yake sananne ba. Sai ce walaqanahu isman fi tilkal hala, wai shi wannan shehin da ya kis da bakin Shehu Tijjani kuma ya riƙe masa harshe a baki, wai sai ya laƙanta masa wani ismullahi al'azam a nan take. Haka za sami'nahu min sayyidina radiyallahu anhu. Harazim ya ce haka muka ji daga bakin shugabanmu.
Na'am.
To wai wannan abin da yasa na ɗauko bidiyon nan
Na'am.
saboda a gane irin na farko daƙiƙancin shi Triumph. Wato ban san kalmar da, amma dai gaskiya yana da ɗan daƙiƙanci. To amma ka san me yake ɗaukan sa daƙiƙancin?
Na'am.
Zafin ƙiyayya ce. Zafin ƙiyayya ce malam take busa sai ya manta. Ka san wannan abin duk da yake yi, ya wannan abin da ake faɗa yake karanta a Jawahirul Ma'ani, ka san menene?
A'a.
Mafarki ne fa.
Mm?
Mafarki ne.
Na'am.
Wannan sa harshen, wannan da ya ce ya sa harshensa akan harshen Shehu Tijjani, ya tsotsi, ya sa bakinsa akan bakin Shehu Tijjani, ya tsotsi harshensa, yake cewa an wa Shehu Tijjani kiss, wannan abun bai dace ba a shari'a kaza kaza.
Na'am.
A mafarki ne ba.
Eh. Au.
Mafarki.
Wai a mafarki ya gani?
Mafarki fa, mafarki ne aka kawo fa, mafarki Shehu Tijjani yayi da wannan mutumin.
Na gane shi ra'ayin mafarki yayi. Ko
Yawwa. Shehu Tijjani mafarki yayi da wannan bawan Allah, ya ga ya sa masa harshensa akan harshensa, yayi masa wannan, ya laƙana masa wannan sunan. To wai shine ake zargin Shehu Tijjani akan mafarki fa. Ɗan adam dama yana da dakali a cikin mafarki. Ka san misalin haka? Kamar mutum ne mafarki yana jima'i da mace a mafarki, sai ya farka yana baka labari, sai ka zo kana sukansa, kana cewa ya aikata zina, shari'a ta hana aikata zina, kaza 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 kaza.
Na'am. Inna
Misalin haka fa kenan. Dan Allah wannan wace irin ƙiyayya ce?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dama hukunce hukuncen shari'a suna gudanawa mutum a cikin mafarkinsa, duniyar mafarki. Ɗan adam yana da control akan mafarkinsa ne, zai iya cewa ga abin da yake so ya gani a mafarki, ga abin da baya so ya gani.
Har da za a ce ma a hukunta shi, a ce nan yayi ba daidai ba, nan daidai ne, nan ba daidai ba ne.
Ina.
To yana cikin maganar ma wata karama ta Shehu Tijjani. Wataƙila sai ya tuna wata al'adar.
Eh.
Wataƙila sai ya tuna wata al'adar ta malaman su, kar a je a gano wani bidiyon na wani malamin nasu irin ƙasar Larabawa ɗin nan a zo a saka masa.
Eh.
Ka gane? Sai maza ya gyaran fuska, wai mu dai nan ba al'adar mu ba ne, ta yi wasu al'adansu ne, kaza kaza kaza, kuma ake nema a gyara.
Eh.
To abin da ake yawa magana ba a zahiri aka yi ba, a mafarki ne.
A mafarki ya kai.
To daidai yake da ka zargi mutum idan ya mafarki yana jima'i ko ya mafarki ya kashe wani a mafarki, sai ka zo ka ce masa ya kashe rai. Ka ɗauko ayar wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan ka fara karantawa.
Na'am.
To kaga wannan, ya zaka sawwara wannan ƙiyayyar? Ya zaka sawwara wannan jahilcin da wannan baƙar ƙiyayyar?
Inna lillahi Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To kawai kaga al'amuran sai haƙuri kawai. To dai wannan shine iya abin da muka tattara a wannan karatun. Za mu tsaya a nan kuma sai mu amsa wayoyi. Yau Allah ya taimake mu ba za mu daɗe ba insha Allah.
Awa ɗaya cif.
Eh, alhamdulillah.
Awa ɗaya da mintuna da sakanni. To alhamdulillah, Malam, Allah ya saka alkhairi, karatu ya fita wallahi, mun fahimta sosai.
Allahumma alhamdulillah.
Mun ji. Sannan ga masu sauraro ga lambar kira nan WhatsApp, amma WhatsApp only, duk wanda zai kira, yawwa, in ma challenging za ka yi ga malam. Kada ka laɓe a comment section ko ka laɓe can a wani waje kai ta surutu. In kana da challenging ga ka ga malam. Yawwa, yawwa, in challenging ne ga ka ga malam.
Shine magana.
In ma tambaya ce wani abu aka faɗa wanda kake ganin cewa kai baka gamsu ba, ga malam. Ka kira haɗa ka da malam ka tambaya a baka amsa. In challenging za ka yi ka challenge, amma WhatsApp kawai. Duk wanda zai kira WhatsApp kawai da Allah, kar wanda ya kira ni direct. Manta ne ma ban sa DND ɗin ba. Yawwa, ga wani mai kira ko Sa'id. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Akramakallah, barka da wuni.
Barka da warhaka akramakallahu. Suna, daga ina kuma ke kira?
Sunana Sa'idu, ina kira daga Lagos.
Malam Sa'idu, barka da warhaka. Kana da tambaya ne ko
Barka da wuni, barka da ƙoƙari.
Yawwa, barka.
Eh to ina da tambaya da kuma wani roƙo da nake so in yi.
Na'am. Na'am.
Na farko roƙo na Ibrahim shine ke hosting din program ɗin, kuma muna bibiya kowane lokaci ake muna bibiya, muna kuma karuwa sosai, muna kuma jin daɗin tukuicin da ake bayarwa Sheikh Triumph.
Na'am, alhamdulillah.
Amma ni observation ɗina dai ta gefen shi Malam Ibrahim, shi da ke hosting, muna ganin ƙoƙarinka kuma muna yabawa, mun san abubuwa da yawa suna kanka, rutsawa ne ake ɗan fito a samu a yi wannan program, gaskiya mun sani.
Na'am. Na'am.
Amma da yake program ne na sati-sati, muna roƙon alfarma da Allah kuma kai haƙuri, wannan maganan ban san yadda zan faɗe maka ita ba in ba ta hanyar nan ba, don ban san yadda zan contact ɗinka ba.
Faɗi faɗi.
Eh?
Na'am, ina jin ka.
Eh, shine ina dai baka haƙuri, amma kai haƙuri kuma wallahi da na san wata hanyar da zan faɗi wannan da ita zan bi.
To.
In kuma kana da kawai in yi text ta WhatsApp ɗin yafi.
To duk wanda ka gani yayi sai ka yi.
In dai shawara ce wadda ta shafe ku kai da shi, ai kaga
Eh,
To a yau
to zan yi text WhatsApp don yafi.
gwanda ku yi magana a ƙasa tunda ba karatu ba ne ba ba.
To, na gode. Sai kuma magana ta gaba.
Shine tsarin mu, mun manta ba a tuna wa mutane ba.
Gode su. Da gaisuwa da girmamawa zuwa Sheikh Sadauki. Na'am.
To bismillah, muna jin
Ba ma jin ka ne sosai.
Ok, ce magana ta gaba kawai gaisuwa ce da jinjina da godiya
Okay. To
ga da ƙoƙarin da yake da kuma bayyana muna gaskiya da karatun yadda tafiya, muna karuwa. Allah ya kara Ilimi ya ƙara cin rai, ya ƙara himma. Gode ƙwarai.
Amin. Amin ya rabbi, amin, mun gode.
Amin. Mun gode, mun gode.
Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum. To, eh, to sai ka yi test ɗin dama ma ai mun faɗa ma.
Yawwa, shi wanda yake da shawari ya maka text message gare ni ko gare ka ko ga shirin ko ga Sarki Zaki, sai a yi text.
Idan kana da shawari ka yi test. Yawwa.
Saboda haka idan ma muna da buƙatar za mu zo mu karanta a nan shawarin, insha Allahu za mu zo mu karanta.
Yawwa.
Mu ce ga shawara, ga ɗan uwa ya ba da shawara kaza, ya ce kaza kaza kaza, za mu karanta. In kuma da buƙatar mu ce ka zo da kanka ma, mun ga shawarar ta dace mutum ya zo da kanshi program ɗin, in Allah ya yarda in mun zo program ɗin za mu nemo shi da kanshi ya zo ya ba mu shawara akan shirin insha Allahu ta'ala.
Kuma ga abinda muka gani ba. Alhamdulillah. Yawwa, ga wani. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum. Yawwa, da wa muke magana?
Sunana Ibrahim daga Ghana.
A to, Malam Ibrahim. Barka da warhaka. Malam yana saurara.
Sai Maulana, muna ziyara, muna gaisuwa.
Muna amsa Saidi, da fatan kuna lafiya.
Kwana biyu Maulana, samun kwakobiya.
Eh, ai da ke an yi maulidin Shehu Ibrahim a Kano, muna makon Shehu nan farko nan.
To kwana biyu ma dai ai ba a yi program ɗin.
Sannan kuma last week shi bai yi karatu, ya yi karatun da bai shafe mu ba.
Allah Allah
Gaskiya ne.
Allah dai samu dace. Ina muku fata alkhairi.
Amin Malam Ibrahim, amin.
Yau
Suwa da banki Malam Abbas an ta hankuri.
Insha Allah.
Allah ya kara hankuri. Kuna ƙoƙari sosai.
Insha Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Eh.
Sunan ne inda Malam Lawan yana dokan shawara ne. To da ya fito tun ba yau ba an haifa babala.
Ha.
Ƙwarai ƙwarai da gaske.
Ba a doka abin da dai su ne suke yin wallahi. Ba ka ba dai a yau ne.
To a ci gaba da bashi shawara, ku ya kamata ku je can Malam Ibrahim. Ku bashi shawara.
Lawa mu duka muna aika text, muna kira, muna aika text, muna aika voice. Duk ba reply mu ma ne, ba tanka mu. Ai ba haka ake karatu ba ai. Ba karatu ilimi kenan ba.
Ok,
Eh, ai musulmi ya kamata kana
Gaskiya
kuna zuwa can kuyi test kuma ba a baku abu.
shawara. Ba mun tura har mun gaji. Mun tura har mun gaji.
To ai shikenan. Allah Ubangiji ya sa mu dace.
Gaskiya ne Saidi, amma dai muna sa rai wataran Allah da haƙan ku zai cimma ruwa.
Da saboda kwanakin baya da aka yi comment na mun ta rubuta comment ba a jin sai di Malam Abbas da kyau, amma kamar ba ku lura da comment.
Eh, wato wajen kula da comment ko?
Wurin comment na shi a ringa lura da comment na yan da
Akwai lokacin da shi mai host ɗin ya dinga ɗora comment ɗin muƙabala, na gani.
Ba komai insha Allahu da zan duba zan gyara insha Allah. Ina tsayawa a iyaka wajen karatukan da za a dinga videos ɗin da za a dinga sawa ne, amma zan dinga kula da shi ma comment section.
Saboda wani lokaci in dai ba a jin malam, to wajen comment nan shi mu saboda ke ma ka gani ka a gyara.
To insha Allah.
Eh, wala Allah kai kana jin ma ba ce.
Eh, in dai an gani insha Allah daga yau insha Allah za mu dinga.
Amma dai yau an ji mu ai ko?
Muna fata alheri.
Amin, mun gode Malam Ibrahim, mun gode.
Amin. Mun gode.
Salam.
Assalamu alaikum.
Wato maganar comment ne, insha Allahu za a dinga kula da hakan insha Allahu. Allah Ubangiji
Okay.
ya taimake mu.
Insha Allah.
Kuma ga comment ɗin nan fa, ga shi nan, ga wani Sha'ibu Isa nan ya ce fatan alheri.
Na'am.
Ga wani Malam Halilu, akwai wani gashi nan Halilu.
Ai wani zubin karatuttukan da za mu sa ai ba su bar mu duba comment ba. Karatuttukan.
Gaskiya ne, ga Halilu, amma insha Allah za a yi ƙoƙari a dinga kula. Ga Halilu Suleiman ya ce dan Allah ina son audiyon karatun Malam Sadauki, kuma ina Oyo State, kuma inda nake ba sabis, sai ga lamba ta.
Na'am.
To Malam Halilu Suleiman, yes, kai mun WhatsApp, kai mun text ta WhatsApp.
Ina ga link Link za mu sa masa kawai na Telegram a ƙasan comment ɗin nasa.
Yawwa. In kai mun text ta WhatsApp kawai zan
Ko ya ma text ta WhatsApp ba.
Yawwa, za a sa. Yawwa, zan ma sa link ɗin insha Allah zan ɗauko.
Link na Telegram. To shikenan. So Malam Halilu, sai ka shiga link ɗin, kana shiga zai kai ka duk karatukan daga na farko har na ƙarshe akwai.
Bara mu gani. Ai ina da link ɗin ma, kawai bara in ɗauka kawai in saka.
Na'am.
Mashi ai gaba ɗaya ya ma fi.
Na'am.
To duk wanda yake ganin zai kira, bismillah. Muna da
Eh.
sauran minti 4.
To.
Muna da minti 4. Insha Allahu minti 4.
Mun samu awa 4 da kwata ba? Ai awa 1 da kwata. Kaga masu sauraro na audio za su ji daɗi yanda bai yi tsaho ba.
Eh, muka yi awa 1 da kwata. Insha Allah. Gashi nan, ya sunansa?
Ga wani nan ya ce wai ba su so a yi muƙabalar mu, wai har blocking ɗin mutum ake yi in yana muƙabala kamar.
Kai. Ai ban san.
Ka gano comment ɗinsa? Adamu Ahmad Balewa ya ce ai babu abin da suke tsoro kamar a yi muƙabala Abbas da Lawan Triumph, har blocking ɗin mutum ake yi.
Wallahi ban san.
To me abun tsoro, me abun gudu?
Haba dai.
Addinin musulunci me ai ba faɗuwa bace da wani a ce ko an kada wani ko ai ba kokawa bace ai. Ba kokawa bace.
Gaskiya ba faɗuwa ba ne.
Ba faɗuwa bace. Kawai nuna gaskiya ne inda gaskiya take. Mu da shi in mun zo an zauna, kowa yayi addu'a ya ce Allah ya taimaki gaskiya, ya ɗora gaskiya kan ƙarya. Ba shikenan ba? Gaskiyar ta waye? Ba ta Allah bace, ta wani ce?
Ta Allah ce.
A'a, to meye wani abun wani gudu da waye? Dai gaskiya ake so ta fito. Ba wata siyasa ce ake da ita ba wadda ake.
A'a to akramakallah, ka dawo?
Eh, akramakallah, na dawo. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa rahmatullah. Eh, wani observation ne na yi a kuke mu kuma ba ka masu Malam Ibrahim da Malam Abbas sun san kuma ke ana mai da tukunci na san Malam Abbas har shi Malam Ibrahim duk kuna sauraren karatun
Shi Malam Lawan?
Duniya da don wallahi eh ina saurare, ni ma ina sauraren shi don sukan sa a YouTube almost immediately. So ina kamawa ina saurare. Abin da ya ke ban mamaki, wallahi ni dai bana fahimta.
Na'am.
Wallahi kuma ba wai ina zuwa da ni.
Ai haka ne. Ai wallahi yadda muke faɗa ba wai ƙarya muke mai ba. Wallahi bai fahimta ba balle ya fahimtar. Karatun Al'uqudud Durriya ne musamman kusan karatuka sati 3 da na jiya da satuka guda biyu ka haɗe su. Bai fahimta ba balle ya fahimtar, shine gaskiyar magana. Sai ya buge, maimakon ya soki kansa yayi wa kansa faɗa, to kuma sai yayi wa Mantiki sharri ya ce ai mantiki kaza kaza, waye da waye, waye mutu waye tashi. Saboda haka Sayyidi yana waya kuma sai muka samu katsewar network. Wato Android ɗin nan tafi network akan iPhone ɗin nan. Yau gashi ni ban dinga samun matsalar nan sosai ba. Sa ma samu Android ɗin mai kyau.
To na kasa gano yadda zan yi
Na'am.
in ɗora ma fa bawan Allah nan.
Link kake so ka ɗora masa? Ai sai dai in mun sauka sai kawai a bi shirin abu comment ɗinsa a sa masa. Ina ga a nan da wahala ka iya sawa.
Yawa, in ce ga abun nan nan. Wato shi Malam Sa'idu ne na Lagos ya ƙara dawowa yake magana akan cewa yana bibiyar karatun.
Eh, na ji ya fara magana shi ma baya ganewa ba. Ai na faɗa karatu Kusan sati uku na ɗan rage, na ɗan taƙaita.
Eh wallahi wai baya gane.
Shi bai gane ba, ko mun zo muna faɗa shi bai gane ba kuma bai ganar ba. Ba wai kawai faɗa muke yi ai wai dan ko a ɓata shi ko dan ai a'a, haka abin yake. In kuma yana musu, to a zo a zauna, mu zauna a dasa karatun, ya ce kaza kaza ne, mu ce ƙarya ne, ba haka ba ne, ga kaza kaza, ko mu ce tabbatar a ilimance yadda ka fassara gurin nan, yadda kai bayani, tabbatar da shi a ilimance.
Gaskiya ne. Wato dai babu abin da zai raba gaddama wannan abun ba a zauna a yi muƙabala ba.
Mu mun ce ba mu yadda ba, ba haka ibn Shine gaskiyar magana. Mutum ya zo yana littafi yana biya ƙarya da kuskure, kane wa Ibnu Taymiyya ƙarya, to malamin ka ma kai masa ƙarya, ina ga kuma Shehu Tijjani? Malamin ka ma bai tsira ba, to kaga kuwa mu ma ai duk sai mu shafa fatiha.
Gaskiya ne.
Ka gani?
Malam, Allah ya saka da alkhairi. Na ga da sha bakwai ma ta yi.
Allahumma amin. Eh, ai fa lillahi alhamdu.
Ga network ɗin sai wasa ma na ga yake mun.
Ai ni yau haƙura ne da haƙura ne da iPhone ɗin. Ka ganta sai na zaka ganni ai na yi duhu. Android ɗin na sa saboda na lura ita tafi matsala, raina sabis ne da ita. Amma kaga wannan da na sa kusan tunda na hau ina ga ai bata sauke ni ba.
Haka ne.
Eh, foba ɗin nan na saka. Nace gwanda dai abun nan ɗin muyi karatun sosai, tunda dai fuska zata fito, za a ganka, za a ji murya. Bari in sa foba ɗin, ta ɗan fi network. Ita wannan sai kaga tai ta sauke mutum.
Tafi network ba?
Gaskiya ta fi network, ban san me yasa ba. Kaga dai kusan shekarar ta 4 wannan a hannuna. Amma gashi ta mana sharrin lami lafiya. To alhamdulillah, abin da muka faɗa daidai, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Allah ka biya mana buƙatunmu, Allah ya biya buƙatun masu wasicin buƙatun su gare mu.
Amin.
Falasɗinawa na Gaza, wannan sulhu da aka yi, Allah ya sa ya zama sila ta samun ƴancin su na kafa wannan ƙasa. Allah ya karya Yahudu da masu taimaka musu waɗannan suke da wannan sharri da suke wa musulmi a Gaza.
Amin.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya karya su. Allah ya sanya ba'asuhum bainahum shadidun tsakaninsu da duk masu goya musu baya. Allah ya sanya ba'asuhum ya zama bainahum shadidun da tsakaninsu da duk masu goya musu baya.
Amin.
Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Musulmi duk inda suke a duniya, Allah ya kawo mana ɗauki.
Amin.
Mu ma ƙasar mu inda ake waɗannan harkoki na harkokin tsaro na banditry ɗin nan duka, da su da masu goya musu baya duka, Allah kai mana maganin su.
Amin.
Da su da masu goya musu baya, Allah kai mana maganin su. Da su da masu goya musu baya, Allah kai mana maganin su.
Amin.
Allah ya kawo mana ɗauki a ƙasar mu. Allah ya sa mu cikin zumra ta masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam a duniya da lahira. Kuma Allah ya kiyaye mu zamiya, Allah ya kiyaye mu mummunan zato wa bayin Allah.
Allah ya ba mu kyautata zato wa bayin Allah da kyautata zato ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya mana albarka, kuma Allah ya biya mana dukkan buƙatunmu. Shi ma mai wannan feji, Sarki Zaki, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Allah ka taimake mu. Duk waɗanda suka yi musharaka da mu wajen kallon karatu, da masu comment, da masu liking, da masu share, duka, da masu sauraro, da fatan alheri duka, Allah ya haɗa mu cikin alhairansa na duniya da na lahira.
Allahumma amin, Sarki Zaki.
Albarka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. مع السلامة سيدي.